Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Babban zaure mai albarka wanda muke kasancewa da ku ta cikin sa a kowane mako a daidai wannan lokaci domin ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nuna wa al'umma hanyar tsira. Wato da za mu samu tsira a ranar gobe kiyama, ta inda muke zama da malam kai tsaye a zauren domin ya ba mu fatawowi da dukkan abin da ya sauka. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da shirin. Yau ma mai nasarar samun malam kai tsaye tare da mu a wannan zaure na shi. Akar makalla, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar da muka saba, ba tare da bata lokaci za mu je mu ji waɗanne kalamai ne malam yake tafi mana da su a matsayin mabuɗin kunne a cikin wannan shiri, wadda yake zama mana tambihi mai matuƙar muhimmancin gaske, musamman idan muna amfani da shi a kowane lokaci kamar yadda kake maimaitawa. Karmakallahu, ina shirin namu na yau ya fuskanta?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kullum wannan shirin ya saba yana da wata al'ada ta buɗe shirin da wasu maganganu ko shimfiɗa a kan shirin kafin masu tambaya su shigo. Wanda ya sa muke yin tsokaci akan irin waɗannan abubuwa, muna tsokacin ne saboda duk abin da muke zuwa da shi tun da aka fara shirin a mabuɗin shirin yakan shafi rayuwa ce kai tsaye. Yau abin da za mu buɗe shirin wasu abubuwa ne kamar guda 10, za su kai 15 ko 16. Su ake kira asbabul barakatil haya, wato sabuba da in ka bi su rayuwarka za ta yi albarka. Albarka a rayuwa kuma kowa yana so. Duk abin da Allah ya masa albarka to an dinga cin amfaninsa kenan. Saboda haka idan rayuwarka ta zama mai albarka to za a ci amfanin ta ƙwarai da gaske. Al'umma duk sai ta amfana da rayuwarka idan ta yi albarka. Saboda misali zan ɗauki abu ɗaya wadda Allah ya ce ya sanya mishi albarka, ita ce ƙasa. Inda za ka sai fegi ba za ka noma ba, ba za ka gyara ba, za ka yi masa komai ba, ciyawa ta fito ta yi abu, amma duk ranar da ka zo sayar da shi riba za ka ci, ba a faɗuwa. So Allah ya masa albarka, haka yi ma Alƙur'ani albarka, haka yi ma ruwan sama albarka, haka kuma yi ma Ka'aba albarka. To abubuwan da suke kawo sabab suke sabbaba albarkar rayuwa ta mutum musulmi, abu na farko almuhafazatu ala qira'atil Qur'an. Mutum ya kiyaye a ce a kullum da zaka karanta wani abu na Alqur'ani, to insha Allah rayuwarka za ta yi albarka. Kada mutum ya zama yayi watsi da Alqur'ani. Ya kamata duk wayewan gari, kafin gari ya kai ya wuni ya waye, a ce dai ka karanta wani abu na Alqur'ani banda karatunka na sallah. Wanda ya kiyaye wannan, rayuwarsa Allah zai sanya mata albarka. Na biyu da abin da yake jawo ma albarka ta zama mai rayuwa ita ce birrul walidai, kyautata ma iyaye, wanda wasu suna da sakaci da wannan ɓangaren. Kyautata ma iyaye yana sa rayuwarka ta yi albarka. Abu na uku shine al-ijtihadu fi nilil mali halal. Mutum yayi ƙoƙari, iyakar ƙoƙari wajen neman dukiyar halal. Kar ka yadda ka nemi dukiyar haram, tana kwashe albarka. Amma duk yin ƙoƙari da kake, barema kake, aikin ƙarfi kake, makaniki ne kai, ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne kai, malami ne, ka yi iya bakin ƙoƙarin ka ga cewa halal ne take shigo maka, wannan zai iya sa maka albarka wato a rayuwa. Na huɗu, al-ijtima'u ala ta'ami jami'an wa tasmiyatu inda bad'i ta'am. Wannan shi ma ba a cika yin sa ba, shine haɗuwar mutanen gida a masakin abinci su rinka ci, da kai da 'ya'yanka sai a zuba a babban kwano, da matanka duk ku kewaye, ku rinka ci tare, manyanku da ƙanananku. Wannan yana sa albarka a rayuwa.
Albarka Allah zai muku dukkan ku gaba ɗaya a cikin rayuwarta. To wannan ba a cika yin sa ba sosai, don abincin mai gida daban, abincin matar gida daban, abincin yara daban. Amma in za a zuba a babban tire ko a babban daro, kowa ya zo ya sa hannu ya ci, in ka ƙoshi ka tashi, to wannan yana sa albarka kuma yana ƙara haɗa zukatan mutanen gidan. Abu na biyar shi ne at-tabkiru fil a'mali sa'ira, wato yin sammako akan duk wani aiki da za ka yi. Ko ɗan kasuwa ne yake sammako, kar ka damu da za a rinka cewa ka cika son kuɗi, ka yi sammako kawai ka fita. Manzon Allah ne ya yi addu'a tun baka zo duniya ba, ya yi addu'a ya ce dukkan mai sammako wajen neman halal to Allah ya masa albarka. Sai abu na shida shine addu'a'u linilil baraka, ka rinka ɗaga hannu kana addu'a Allah ya ma albarka. Ka san abin da mutane suke na kurakuran shi, ga wani yana cewa Allah ya sa mu gama lafiya, ba laifi ba ne kai wannan addu'a, Allah ka ban kuɗi, Allah ka a'a, shi ma idan kai wannan to ka saka daga cikin addu'o'inka Allah ka yi min albarka. Ka rinka yin addu'a na Allah ya maka albarka, to sai kaga ka albarkatu kuma mutane sun amfana. Na bakwai shine assalamu ala ahlil baiti inda dukhuli ilayhi. Shi ma wannan da yawa ba su cika yin sa ba, shine yin sallama akan matarka lokacin da ka dawo daga kasuwa, ko lokacin da ka dawo daga gona, ko lokacin da ka dawo daga ofis, ko lokacin da ka dawo, matuƙar da zaka shiga gidanka, to ka yi wa matanka da 'ya'yanka sallama, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan zai sa maka albarka a rayuwa. To wasu kuma kaga tun da an samu saɓani ba zai tsaya yi wannan sallamar ba, ba ma ruwansa. To amma dai magani ne na samun albarka. Abu na goma shine na tara kai kasratul istighfar, yana sa rayuwa ta albarka. Yawan istighfari kai tai ba adadi. Abu na goma shine su'alullahi albaraka fi rizq. Arzikin da Allah ya maka komin karancinsa, kar kai wasa da yin addu'a, kai masa addu'a Allah ya yi albarka a cikinsa. Da misali manomi a ce yayi noma yana burin ya samu buhu 10, sai damuna ta zo da matangarda sai ya samu buhu 2, to kada ya ta tsaki ya ce Allah ya sa musu albarka. Haka in ka je kasuwa da tsammanin za ka yi 10,000 sai kai 1,000, ka ce Allah ya sanya mu abun albarka. Duk abin da ka samu na arzikin da Allah ya ma komin karancinsa, to kai ta roƙon Allah ya sanya masa albarka. Na 11 shine husnul khuluq, kyakkyawan hali. Shi kuma zai jawo maka addu'o'in mutane ne, za ka rinka samun wato albarka a cikin rayuwa. Na 12 shine husnul tadbirul waqti, kyakkyawan tsara lokaci. Ka rinka tsara ma kanka lokaci, lokaci kaza zan yi istighfari, lokaci kaza zan yi karatu, lokaci kaza, to zaka ci albarkar lokutanka. Amma in ya zama baka da tsari, gari ya waye, wanda duk zai kwashe ka sai zai kwashe ka, ku tafi inda za ku tafi. To wannan baka san ma me kake ba, kuma lokutan ka ba za su zamanto ka amfana da su ba. Abu na 13 shine taqwallah, tsoron Allah yana jawo albarka a rayuwa. Na 14 shine at-tawakkul ala Allah, dogaro ga Allah yana sa albarka, Ubangiji yana sa wannan. Na 15 shine in har ka fahimci kayi kuskure, kayi ma Allah laifi, ka yawaita istighfari. Wancan daban wannan daban, yana jawo albarka a rayuwa. Sannan na 16 shine ta'awidul lisani ala kasratil hamdi, ka saba ma harshen ka kullun godiya ma Allah. In baka da lafiya alhamdulillah, in ka ci abinci ka koshi alhamdulillah, in ka farka daga bacci alhamdulillah, in tafi duk abin da ka samu kanka ka sabar ma harshen ka da gode ma Allah. Ko ka sha wahala, ko ka ji daɗi, ko ka rasa, ko ka samu, ka sabar ma kanka da yawan faɗin alhamdulillah akan komai, yana sa maka albarka a cikin rayuwa. Na 17 shine ziyaratul ahli wal asdiqa, wato ziyartar abokai. Kana da wasu abokai ka kai musu ziyara ko da na minti ɗaya ne, a gaisa shi kenan sai a wuce. Wannan yana sa ma albarka a rayuwa. Sannan sai na 18 as-sadaqa, yawaita yin sadaka ko da ɗan kaɗan ne, ko naira 5 ne, ko naira 1 ce. In za ka yi sadakar ta a kullum, ka yawaita yin sadakar. In ka fito akwai wani mutum a duniya wanda ka faranta masa, A kullum in ka fito ko da naira ɗaya ɗaya ne, akwai wanda ka kyautata musu, za ka yi albarka a cikin rayuwa. Na 19 shine as-sidqu fil bai'i wa shira. Wannan ya fi shafan 'yan kasuwa, wato ɗan kasuwan da yake da gaskiya cikin saye da sayarwa yana samun albarka, kasuwancinsa zai zama mai albarka. Sai abu na 21 wanda shine na ƙarshe, al'amanatu, wato tsare amana. Ita amana kuma ba dole sai ta kuɗi ba, idanunka da harshenka da gabanka dukkansu amana ce, salloli da azumi da zakka dukkansu amana ce. Sannan akwai amanoni ta Allah wanda ya ɗora maka da amanoni na mutane. So duk waɗannan in ka tsare su, Allah zai sanya maka, zai tabbatar maka da albarka a cikin rayuwa. Waɗannan abubuwa guda 20 su ne manya-manyan sabuba na samun albarka a rayuwa, wanda duk ya kiyaye, ko baka iya kiyaye su duka ba ka ɗauki wasu, muna da tsammanin za ka samu albarka a rayuwa. Kuma da su ne za mu rufe insha Allah sai nan gaba.
To akramakallahu, Allah sa ka da alkhairi, da fatan mun ji kuma za mu runguma yin waɗannan al'amura, kasancewar duka guda kusan 21 da malamin lissafo abubuwa ne wadda ba guda ɗaya wadda za a ce mai wahala ne da wajen yinsa. Da fatan za mu lazimci yin waɗannan al'amura gaba ɗaya domin mu samu albarka a cikin rayuwarmu da iyalanmu baki ɗaya. 0802128111738 da kuma 07036953846, lambobin da ake kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri da muke gudanar da shi a yanzu haka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Hello?
Hello, da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina
To me ce tambayar ki?
Ina yi wa malam fatan.
Na'am.
Hello?
Muna godiya.
Na'am, muna ji.
Ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Mun gode.
A taya mu da addu'a.
To Allah ya biya buƙata.
Amin.
To madalla.
Allah ta ku.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Amin amin, na gode.
Ga tambaya na guda biyu kamar haka.
Daga ina?
Daga Lakau, Adamu ne daga Lakau.
Na'am.
Yawa dan farko shine ni ne zan samu ana sallan azhar. An tsaye da raka'a ɗaya. To amma liman sai ya rafka da yayi uku a jere. Kaga na samu biyu kenan ko? Sai ya ƙara kawo biyu. To tambaya na shine zan ƙaro ɗaya zama biyar ne ko kuma zan bar su a da ni? Shi dai liman ya rafka na yayi uku amma ni ba nan yi ɗaya. Yawa to zan ƙaro ɗaya zama biyar ne ko kuma zan yi ta'adi ne haka?
To bari ka je dai bayanin da malam zai maka dangane da wannan ruɗu da ka samu.
Ai shi in ya karo suka zama biyar ai ganganci shi nasa ganganci ne, na liman kuma kuskure ne.
ya kuma fita a cikin
So tun da na liman na kuskure ne, ba zai bi liman akan kuskure ba. Yawa sai ya cikato abin da ya tsere masa, sannan abin da ya samu liman na ba'adi ko kabli shi ma ya same shi. Amma cewa wai shi ma zai ƙara su zama biyar, ba a yin wata sallah mai raka'a biyar idan ba da mantuwa ba. Shi ma liman abin da ya same shi shine mantuwa, sannan suka zama biyar. Sannan ya kamata a yi masa tasbihi. Kuma shi da mai ahalar yake cewa duk wanda ya tabbatar da sallar nan ta cika to ba zai bi liman din ba akan wannan ƙarin. Yauwa sai dai ya saurari liman din. Amma wanda bai iya tabbatarwa ba yana da shakku shine zai bi liman, ƙarin ya shafe shi. To amma bayan ka fahimci cewa ƙari liman yake nasa da kuskure, amma naka da ganganci, to kai za a fi hukunta ka. Wannan shine. Sannan kuma abin da ya samu liman da ba'adi shi ma zai same shi haka. Yauwa, saboda liman ya yi ƙari bisa kuskure, kuma shi raka'a ɗaya ya samu. Kaga kawai tashi zai yi cikato nasa sallolin, sannan abin da ya samu liman na ba'adi to shi ma ya same shi.
To amma irin wannan yanayin kenan, kamar yadda ka faɗa, mutum bai zai bi liman ɗin ba in ya tabbatar, ina maganan biyayya ga liman kuma a cikin sallah?
Ai ba cewa muka ya sallame ba. Ai har yanzu yana nan yana bin liman.
Shi ya dakata ya zauna ya jira.
Ai har yanzu yana nan yana bin liman, ba wai ya balle ne daga bin liman. Har yanzu biyayya tana nan.
Yawwa, wannan shine abin da ya kamata. Shi kuma liman an yi tasbihi waɗanda suka yi da yaƙini, nan ne mai ahalin yake ganin cewa zai iya tambaya mai gaskiyar abin da ake ciki. A ƙari kawai akai, shikenan sai kai ba aji. Wannan shine abin da ya kamata. Amma ba za a ganganta ƙari a ganganta shi tare da liman ba. Wannan shi ne.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni ne.
Lafiya lau, da
Ina fata masu tambaya su rinka tambaya, ba gaisuwa muke ta faman yi ba.
Na'am.
Yace suna nawa ne wanda
To ina tambayar ki?
Ina yin fadiya.
Mun gode, ina tambaya?
Tambaya na kamar na mace ne da su aka yi kada mun kana je.
Kamar mene?
Kamar mutum da za mu kana ji ko ya rasu.
Eh.
Yana mene?
To a ran da kuma ka ce ba ya ko ya zo ya karɓi.
Eh.
Ya karɓi mana, tunda mai haƙƙi ne tun ya yafe. Ai duk wanda ya yafe haƙƙinsa ya yafu. Yawwa. Ko bayan ya mutu kace ka yafe ta yafu, ko yana dare kace ka yafe, domin dama kai ne mai haƙƙi, shi kuma Allah ba zai ɗauki haƙƙin ka ya yafe ba sai in kai ka yafe. Amma muna ɗan jan hankalin masu bugowa waya da tambaya. Mutum in ya bugo ya mana sallama to ya gama gaisuwa a musulunci. Don haka ina wuni, ina gajiya, ya kaza, duk zai cinye mana lokaci ne. Muna da buƙatar a bar mutane su yi tambaya. Kawai mutum ya ce assalamu alaikum, ya ce shi daga wuri kaza ne, shikenan ya mana tambaya. Domin a wajen Allah assalamu alaikum ita ce gaisuwa Eh, kuma tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba.
ta ƙarshe ma.
Allah ya ce gaisuwa ce daga gunsa mai albarka, daga kuma gurin Allah. Daga ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah to ka gama gaida mutane, sai kai tambayar ka kawai. Yau.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na mai malam fata alheri.
Muna godiya.
Suna na Garba ne daga Dare.
To ina tambayar?
Tambaya na shi ne kamar mutumin da muke tare da shi wanda ya musulunta haka. Muna yin sallah na jam'i, to muna yin jam'in yi addu'a iyaye Allah ya kai gafarta musu. To kamar su yanzu shi musulmi ne, iyayensa ba musulmi ba, za mu iya yin wannan addu'a?
Na'am.
Eh to ai ita dama addu'a ko? Ka ce Allah ya ji kan waɗanda suka yi imani. Ai ba wata maganar kuma ko yana zaune ko baya nan. A rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Yawa, waɗanda suka riga mu da imani shikenan, iyayenmu masu imani sun shiga, waɗanda ba su da imani ba su shiga ba.
Addu'a za ta riski kawai wanda
A za ta riski wanda suke da imani ne. Wannan kawai shi ne, don haka shi ba nuna shi za a ce to tunda kai iyayenka kaza ne ba baka cikin addu'a. Ba kawai za ku yi addu'a ne da cewa Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da suka yi imani. Wannan shine abin da ake faɗa. Ba ga Annabi Musa ba da ya tsaya a fadar Fir'auna zai yi addu'a cewa wassalamu, sai ya ce alama ne taba alhuda. Amincin Allah ya tabbata amma kan waɗanda suka shirya. Ai shikenan an gama. Duk wanda yake shiryayye ne ya shiga. Shi yasa ka ga in ka zo sallah kana ihdinas siratal mustaqim, ai duk mamunka sun shiga. Sun shiga cikin wannan addu'ar, ko ka ambace su ko baka ambace su ba. Sannan in ka ce rabbana ighfir lana, ka gafarta mana da mu da ƴan uwanmu waɗanda suka yi imani. To duk waɗanda ba su da imani, iyayensu ba su da imani, ba sa cikin addu'ar. Ba sai an fito an ce an nuna wani an ce kai iyayenka kaza ne, kai ma wani kaza ne ba. A'a, kawai a addu'a kan iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya masu imani, magana ta ƙare. Yawa.
To Allah saka da alkhairi, da fatan mai wannan tambaya ya gamsu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Abubakar ya.
Lafiya.
Na gajiya.
Mun gode Allah. Ina tambayar?
Ina muku fatan alkhairi, ina yi malam barka da zuwa.
Na'am.
Na gode.
Na muku fatan alkhairi, na gaishe.
To na gode.
To mun gode. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam. To mun gode.
Muna godiya.
An daga murya.
Na'am.
Hello. Ba ma jin ka sosai.
Na'am.
Hello.
Muna jin ka, muna jin ka.
Yawa.
Tambaya ta gaba da ce. Ina kuma kai da kuna magana da wani bai.
Na'am.
Tambaya ta gaba da ce, ina so malam ya faɗa min abubuwan da ya farawa idan mutum yana sallah ya yanka sallah wanda zai
Ya yankar da sallah.
Ban ji ba.
Ya kawo ya
Abubuwan da za su sa mutum ya yankar da sallah.
Ya tsinke sallah?
Na'am.
Eto idan alwalar mutum ta warware, kaga sallah ta tsinke. Idan yayi magana yana sallah, a zahiri a fili ya fito yayi magana, shi ma ya tsinke abin nan, ba bai tsinke sallar ba shi, amma yana da ba'ari. Haka mutumin da ya ci abinci yana sallah, shi ma ya raba tsakaninsa da sallah. Haka nan idan kana sallah sai ka ga wani abu wanda wani zai halaka ko zai faɗa rami, makaho ne ko menene, zaka iya tsinke sallah. Sannan kana yin sallah sai kawai kai rihi, mutum yana alwala ya sake tusa yana cikin sallah, shi ma ya yanke sallarsa. Waɗannan suna nan abubuwan da suke cewa, ma'ana abubuwan da duk za su iya ɓata maka sallah sun raba ka da sallar ai. To wannan shine. Sannan kuma akwai maganganu da ake tsakanin mace mai haila ta zo ta wuce ta gaban ka babu sutura, da kuma bakin kare ya zo ya wuce ta gaban ka. Waɗannan duk ana cewa suna tsinke sallah.
Ana cewa?
Eh.
Ana cewa haka ne ko
Ok, to hadisi ne tabbatar da haka.
Na'am.
Eh, hadisi ne tabbatar da haka.
To da fatan mai tambayar ya ji wannan jawabi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wala Abubakar ya da Sheikh Adamu Muhammad da fatan alkhairi a gare ku.
Muna godiya.
Sunana Muhammad da aiki ta.
Na'am, ina tambayar ka?
Tambaya na ga malam, mu ne dai a yanzu haka muna da aboki ta. To idan lokacin sallah ya yi, in muna zaune tare da shi kenan, in lokacin sallah ya yi, sai da shi ma ana ta ai zai je.
Suna da aboki?
Zai bi.
Ranar da ya muka koya mai da ake alwala, muka alwala, mun je tafiya masallacin, kawai yana ban sai ganka. Sai kama sai da ke. To shin muna da wani wannan ne a kan dukan da aka mai?
Kuna da wani
Ba ku da komai a kai tunda, amma dai abin da ya kamata ku yi, ai kafin a ce ka zo kai sallah sai ka shiga musulunci.
Kwarai da gaske, zai yi kai
Ai kun saki wa idan mutum ya yi sallah bai zama musulmi ba, ba za ta masa amfani ba. Dukkan nagartattun ayyuka da ka sani, idan ba ka riga ka karɓi la ilaha illallah ba, ba za su maka amfani ba. Saboda haka abin da ya kamata ku ƙarfafa shine ku ƙarfafa ya musulunta.
Na farko tukun.
Yawa, idan ya musulunta sai ya fara sallah. A na farko ma tukunna, idan kun jawo shi kun shigo da shi masallaci bai musulunta ba, wata matsala ce wadda ana son tsarkakakken mutum ya shigo masallaci. Amma dan ka zo ka koya mutum alwala, abin da ya kamata ka ba shi ƙarfi shine ya karɓi la ilaha illallah. Wannan shine. Sannan ba ku da hannu, ba ku da laifi ko ɗaya dan babansa ya doke shi. Da tunda babansa ya har ya bari kuna zaune tare, dama hali ya surukul hali. Hali zai iya satar hali. Ku ci gaba da nuna masa hali nagartacce da hali mai kyau da ɗabi'u masu kyau, yawa, da kuma nuna masa abin da duk ya kamata da tausaya masa, sannan ku masa tallan musulunci ya musulunta.
Nan ma duka
Duk waɗannan tunda kuna zaune da shi haƙƙi ne kuma ku yi wannan. Amma cewa ya ji ya karɓi wani abu na al'adar musulunci babansa ya doke shi, ai dama ana samun wannan. Yasir ba haka abin nan kafirai suka ta azabtar da shi ba, saboda ya karɓi musuluncin kuma yana hulɗa da musulman. So ai dama haka ne. Amma dai ku ci gaba da nuna kyakkyawan hali. Amma dukan da mahaifinsa ya masa wannan ba ku da laifin komai akai, tunda ba ku kuka sa aka dake shi ko ba ku ne sa abin nan ba.
Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam.
Malam, min ko jam wala mai ɗo.
Na'am.
Ko wawi wiya mo wawayi farillaji julde e sunnaji julde e kiɗaɗi julde, to mi juuli ma nde wonni nde kadi Julki ɗum mi wawaɗi kadi wawana mi muñana julki ko mi wawaɗi bo.
Ba ma jin.
A'a, hana munyana julki kam, amma a nanay malam waɗanta jawabu jotta sai a famta ko wiyata.
To indam Abdullahi Kuni.
To Malam Abdullahi, heɗita jotta mi waɗanay malam bayani ko a ƴami sai o yeccuma.
To masha Allah.
Na'am. Karmakalla ya ce An ce idan mutum bai san farillan sallah ba, bai san sunnonin sallah ba, ko ya yi sallah ma bata karɓu ba, to shi bai iya ba, zai iya barin sallan tunda bai iya ba.
Ai ba mu isa mu ce ya bar sallah ba, ai ba mu isa ba. Wa ya isa? Ai ba wanda ya isa. Abinda muke ba shi shawara shine ya yi ƙoƙari ya san su. Abin da ya yi a baya bai sani ba, kuma fatanmu shine Allah ya yafe masa. Wannan shine abin da ya kamata. Amma mai Izziya ya yi irin wannan maganar, yake cewa wanda ya zo da sallah a bisa kamanninta da rukunanta da komai, amma in an ware ɗaiɗai kowace gaba bai san farilla ba, bai san sunna ba, ya ce to sallarsa ta ɓaci, sai dai in ya karɓo siffarta a wajen malamai. Ma'ana ya tambayi wani malami sai ya masa bayani yadda ake. To ko da ba zai iya bambanta wannan da wannan ba, amma dai an masa bayanin da kaifiyar yadda ake aikin, to sallar ta yi. To sannan abin da muke jan hankalinsa shine ya yi ƙoƙari ya ci gaba da tambayar mutane malamai na kusa da shi wanda za su ƙara masa bayani akan wannan. Ko da ko kullum abu ɗaya zai samu, a ce farilla ɗaya yau ya gane, gobe ya sake har ya kai ga ƙarshen su. Wannan alhamdulillah, in ya mutu akan wannan Allah yana masa uzuri, domin yana neman sani, kuma sallar za a karɓa. Amma cewa don bai san farilla ba an ce sallar ta ɓaci misali ya batta, to ba wanda zai masa wannan, ai ba zai yiwu ba, saboda ai ita kam ita ce dangantakar barin kasancewarka cikin musulunci, saboda kana yin ta kuma ka yarda da ita. A sanin ta kuma 100% wannan ba zai iya yiwuwa a wajen kowa da kowa ba ma. Yauwa, ko da ma malaman su ma kowa cewa yake koyo yake. Saboda haka ka ci gaba da tambaya da kuma yi haka nan, Allah tabaraka wa ta'ala zai maka muwafaka insha Allah. Kuma in mutum ya mutu akan hanya yana tambaya, to yana cikin waɗanda suka sani, kuma yana daga cikin waɗanda Allah zai musu afuwa. Don haka ya ci gaba da yin sallar a halin haka, ya ci gaba kuma da tambaya a wajen malamai a halin haka. Insha Allah wata rana za a samu ya san dukkan abubuwan da ya kamata na larura a ce ya san su.
To Malam Abdullahi, a nani Modibbo wi ko haani ngaɗa, jokka julde ma, ngaɗa ka juulki, nden bo ngaɗa ka ƴamuki modiɓɓe ɓe gonduɗa ngam keɓta no juulira, amma dai ta darnu julde ma, wakka juulki e a ƴama nde weeti fuu, e a heeda modiɓɓe andanɓe haala julde ɗo, e a heeda e maɓɓe a ƴama, e ɓe janginma har Allah waɗa Joomiraawo hokkuma, amma anda ko ɗume nder julde, amma ta wi'a ɗacce julki kam. Ɗo on ko Modibbo yewti a taƙaice kenan. Assalamu alaikum. Hello. 08028111738 ko kuma 07036953846, lambobin da ake kira domin yin tambaya ciki. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakar Yaya, barka da warhaka. Ina yi wa malam barka da zuwa.
Na'am.
To kai tsaye dai kuna magana da Uncle Faisal daga nan babbar kasuwar Gombe.
To barka da shigowa.
Yana wa malam fatan alkhairi.
Ina godiya.
Malam, ƙarin bayani akan tambayar mu ta satin da ya gabata na wanda aka sake ta saki uku. A saki biyu ta yi aure din. To ƙarin bayani shine dama an yi bayani cewa auren su da yake ta yi aure ta dawo, auren yana ba matsala. To shine sai ana neman ƙarin bayani cewa to idan ba ta yi auren ba kuma ya mata saki biyu, sai ba ta samu ta yi aure ba. To har yanzu hukuncin ɗaya ne, ma'ana dai iddan ya ƙare. Sai iddan ya ƙare shi ne sai shi mijin ya sake ɗaura mata aure ta dawo, ko kuma iddan bai ƙare ba, abu guda biyu ne, sai ya sake dawowa da ita.
Hukuncin ba ɗaya ba.
Hukuncin ne shi da ake neman ƙarin bayani. Sai tambaya ta biyu. Akan akwai wani wata baiwar Allah wanda ko mahaifinta ne Allah masa rasuwa, to ita kuma Allah ya sa dai tun yana raye wai tana dan kyaman irin abubuwan da take gani na dukiya, irin ba ta hanyar halal ba. To dukiyar kuma ita har ta kai ga takan yi nasiha shi mahaifin nata cewa a wannan hanyar da ake bi ta ba ta dai bayani ba cewa ba hanya ba ce mai kyau, kuma sai Allah ya karɓi ran shi mahaifin nata. To shi ne ya tace wai ta haƙura da gadon ba za ta ci ba. To a nan abin da ta aikata dai ya halatta ne ko kuma dai ta yi kuskure?
Na'am.
Ne tambayar mu.
Na'am.
Wannan hukunci da muka ambata ba hukuncin ɗaya ba ne. Ai waccar an aure ta ne sai auren ya mutu har sau biyu, ta rabu da mai gidan, ta yi idda, ta auri wani. To ita ce auren shi ne ya zama sabab na ta zamanto haddama ɗin da muke magana.
Na'am.
Amma idan ya sake ta saki biyu, sannan sai da ta gama idda kuma suka ga ya kamata su sake koma aure, sai suka sake yin auren. Kaga ai auren duka gaba ɗaya akan mutum ɗaya ne. To idan ya sake ta wannan sakin uku ne, ba da ma ya aure ta, saboda ba haddama ba ce. Haddama ita ce wanda aka yi mata saki ɗaya ko saki biyu, sannan ta je wani gidan ta yi aure da wani daban.
Ta je wani gidan.
To wannan auren da wani daban ya rusa waɗancan sake-saken da aka yi a baya, yanzu ya mai da ita sabuwar mata a gurin tsohon mijin da ya sake aurenta.
Na'am.
Amma idan ya sake ta saki biyu, sannan ta gama idda ya sake aurenta, babu wani aure a tsakani, duka ukun nasa ne, wannan bata rusu ba, saki ukun suna nan, don haka ba zai aure ta ba. Wannan shine ƙarin bayani.
Na'am.
Sannan dangane da dukiya ta mutum ya same ta ta hanyar da ba ta kamata ba, su magada ba abin da ya shafe su, za su ci gado su.
Na'am.
Yawa, dama hisabinta akan sa yake, hisabin dukiyar akan wadda ya yi.
Tara ta.
Yawa, ai ba a cewa misali, ai yanzu ba zai yi ka ce duk kuɗin da yake hannun mutane tabbatacce halal ba ne, saboda akwai riba, akwai rantse-rantse na ƙarya a kasuwancin, akwai wasu hanyoyi da aka bi, wani kuma wataƙila kwangila ce ta ƙarya, wasu dai da sauransu, duka waɗannan abubuwan su ne a ciki. Ka gane? Wannan ba zai hana masu cin gado su ci gado su ba, domin idan sun ci gado su sun ci dukiya ce ta halal, sai daga hannunsu idan sun sa ta a haram, in suka sa ma kansu haram, wannan shine yawa. Amma abin da ya kamata shine nasiha ya kamata a yi wajen neman dukiyar. Yawa, amma cewa ba za su ci gado ba, wannan babu.
Za ta iya karɓan gadon da
A za ta karɓi gadon ta, babu da yana, ko da ya samu ta ta hanyar da ba ɗayibar hanya ba, tsarkakekkiya ba, ita halal ne a gurinta daga lokacin da dukiyar ta zo. Hisabin kayan yana ci, kin karɓanta yanzu ba zai hana Allah ya hukunta shi ba da abin da yi.
To Allah saka da alkhairi da wannan jawabi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina yi wa malam barka, fata alheri, barka da zuwa.
Na'am.
Muna godiya.
To Allah ji kan mahaifa, Allah ji kan mahaifinsa.
Amin. Amin amin, muna godiya.
Ni Umaru ina tunkuri ina tambaya guda biyu.
Na'am.
Akwai wani dan wana ne ya samu accident ya karye.
Ayya, Allah sauke.
To kamar ya ɗauki tsawon wata biyu haka, kaga maganar sallah kenan, maganar sallah ne za a yi. Ya Allah ba ya sauƙi, to ka san yanayin kafa ɗin. To zai iya rama a sanne ne har wata biyu ko wata uku Allah ya sa ya kuma lokacin da ya warke ɗin, ko kuma a tsaye zai rama saboda ƙarfin ba ƙarfi kenan. Kafin ƙarfin ya ƙarfi. To na biyu kuma tambaya shi ne an kai yaran ma an gata ma da.
Ina ji.
Yanzu dai in ka ji ana maganar makaranta to makaranta za ka yi ana cewa makaranta ɗin ya ba ta islamiyya a cikin komai. Sai dai ka ji an ce za ka kai yara makaranta sai ka kai na zamani, amma ba za ka da dai za ka ana maganar islamiyya kuma makarantar allo, amma yanzu inda kake makaranta kama sai dai kawai ka an ce makarantar zamani ne.
Ƙwarai.
Ne ka wannan haram ma. Shi tambaya na guda biyu.
Na'am.
To na farko bari mu fara da mai karya. Ai ba a jiran sai ya warke zai sallah. Abin da ya kamata ranar da ka karye, in dai hankalinka yana nan, ko kana iya tsayuwa ko baka iya tsayuwa, ko kana iya tashi ka zauna ko baka iya tashi ka zauna, maganar sallah ba a yarda a ajiye ta. Wai yanzu ana maganar wata biyu sai ya warke, in ya tashi ya rama sallah? A'a, kana kwance akan gadon ɗori sai a maka alwala, ka yi ka fuskantar da kai gabas idan zai yi. Misali in ɗakin ka zai iya yiwa kanka yana ta yamma, to in ka tashi kaga gabar zaka kalla. Idan wannan ba zai yiwu ba saboda ɗakin ba haka yake ba, to za ka yi sallah a halin inda kake.
Ka yi kabbara da hannu, ka ɗaga, ka yi karatu, ka yi sura, ka yi ruku'u, ka sunkuya wajen tafiya sujjada ya fi yadda ka yi ruku'u, kana zaune a inda kake. Daga an kira sallah ka yi azhar, in an kira la'asar ka yi la'asar, in an kira magariba ka yi. Amma yanzu suna ta tara salloli suna jiran sai kafar ta miƙe. A wannan ba haka ake ba. Wanda ya karye ba a ce ya bar sallah ba da hankalinsa. Da haka yana maganar wai ya yi ta a tsaye ko a'a, ya yi ta a kwance har lokacin da za a je ɗorin ya ɗori ya fara gwada tafiya. Nan ma idan ya fara gwada tafiya ba zai iya sallar a tsaye ba, ya yi ta a zaune. In ba zai iya a zaune ba, ya yi ta a jingine. Wannan duka sauƙi ne wanda addini ya kawo. Amma kada a bar sallah wai sai ya warke, don ba tabbas. Kuma da hankalinsa watakila in an yanka masa kaza zai iya cinyewa, ko in yanka abinci zai iya ci, amma kuma a ce sallah ba zai iya yin ta ba, a'a. Rashin lafiyan da jikinka ma baya motsi, hannayenka an ce duk sun shanye, kafafuwanka sun yi paralyze, an ce ka yi nuni da idanu, ka rinka nunawa da idanu. Yanzu sai ka ɗaga kallon ka sama, shine kana tsaye. In za ka yi ruku sai ka sunkuyo da idanunka. Sallah da idanu. To ina ga kuma wanda kafa jikinsa yana motsi? Ai dole ne ya yi sallah. Saboda haka ma su ɗauka cewa wai za a jira. A yanzu haka duk sallolin da aka san ya bari sun wuce, a ƙoƙarin a nuna masa yadda zai ayyara masu. Daga ranar da ka karye, ko bayan ka ne karye, tunda kana cikin hankalinka, za ka yi sallah a kwance. Ba maganar wai cewa a'a za a bari yanzu sai bayan ka ya, in ka mutu da haka ba ya za a yi? Ai hatsari ne babba. Wannan kenan. To sai batun cewa idan an ce ana maganar makaranta, to kawai ana maganar boko ne. Na ga shi ne yake damunsa. Kuma gaskiyarsa haka ɗin ne. Gaskiyarsa duk in ka ji yanzu ana maganar makaranta, ba ruwan ma kowa da maganar makarantun allo, makarantun islamiyya, ba su ake magana ba. In ka ji kawai zan sa ɗana a makaranta, to boko ne. To ya tambaye ni abin da ya kawo haka. To ni dai a fahimta ta abin da ya kawo wannan shine tsabar son duniya da muke da ita. Shi yasa makarantar Alkur'ani ma ba a ɗauke ta makaranta ba, makarantar boko a makarantar islamiyya ba a ɗauke ta makaranta ba. Don haka abin da aka ɗauka makaranta shine inda ake karatun boko. Duk inda ka ji yanzu ko gwamnati ka ji tana magana za ta gyara makaranti, to ba maganar makarantun allo a ciki, ko akwai? Ko ba maganar makarantun islamiyya a ciki, ko akwai? Saboda haka kenan yanzu makarantun tsangayu da makarantun allo duk ba makaranta ba ce? Tsabar son dukiyar mu ne, dan ba mu ɗauke su komai ba, kuma su ne komai ɗin. Ba a ɗauke su komai ba, kuma su wallahi su ne komai. Na tuna hadisin annabi da ya ce in Allah ya ji haushin gari ko ƙasa ko alƙarya, Allah yana jin haushinta saboda sabo, sai ya ɗauro azaba zai zuba mata, sai ya ga yara masu karatu alƙur'ani ƙanana, ya ce to sai in ɗauke azabar
saboda wayannan.
Saboda waɗannan yaran. Ba ma makarantun da kuke ta zigawa ɗin su ake yi wa wannan abun ba, ko kaɗan ba su ake ba. Waɗannan tsabar son duniyar mu ne. Yanzu ka gafa yaro kankani ɗan shekara 3, babansa zai masa zanzaro ya ce a kai shi nazari. Ya taɓa tunanin a kai shi na alu an baki? Haka ake wannan hidim. Kuma ka dubi yadda ake bauta ma boko, aka yi watsi da alkur'ani. Za ka ga yaro kankani an masa zanzaro, an sa masa necktie, an masa wanka da safe, an sa masa kaya, an masa zanzaro, saboda kowa ya yadda zai samu duniya. Kuma ƙarya ne wallahi, ba a nan zai samu duniyar ba. Wallahi tallahi ba a nan zai samu duniyar ba. Duniya tana nan daga abin da Allah ya rubuta masa ne. To haka za a ɗauka a yi ta gare gare. Ka je makaranti ka ga yadda motoci manya suke cika, ake fakin za a ɗauki yara. Kai wasu ma in ka ga jakakkunan su zaka rantse da Allah tafiya za a yi ta barin garin, jakar karatu ne, jakar littafi ne. Amma ina gaya maka duk wata islamiyya da ka sani sai daidai za ka samu iyaye suna ruruwa wajen su kai 'ya'yansu islamiyya ko makarantun allo, saboda tsabar son duniya kowa ya ɗauka wannan bokon shi zai fitar da shi, wanda ba gaskiya ba ne wallahi. Ba shi kaɗai da hanyar fita ba, amma saboda an ɗauke shi, ga yadda ake da abu yanzu iyaye suka dawo bayi, ‘ya'ya suka zama su ne shugabanni. An talidal amatu rabbata kenan.
Yanzu bawa ya haifi shugabansa. Saboda haka shi ne ake ta yi, za ga kowa yana wahala akan wannan. Amma shi a wajen Ibnul Qayyim ma ya ce duk wannan ba ilimi ba ne, wallahi ba ilimi ba ne. An tambayi Ibnul Qayyim aka ce to kai me ilimi a wajenka? Ya ce ai ilimi shine qala Allah, Qur'ani shi ake kira ilimi, sai qala Rasulullah, sai abin da manzo Allah ya faɗa.
Faɗa.
Ya ce waɗannan a duniyar addini su ne ilimi, sauran duk ra'ayoyi ne, ba ilimi ba ne. Saboda haka mun ya da ƙwallon zinariya muka ɗauki toka. Wannan ita ce gaskiyar magana, kuma tsabar son duniyar mu ne ya jawo wannan. Kowa ya alakanta rabonsa da karatun boko, bai yadda ya alakanta rabonsa na duniya da karatun Alkur'ani ba. Har ma za ka ga yanzu duk kayan yawo a cikin islamiyoyin garin nan, ban yi tsammanin akwai wata islamiyya da za ka je ka yi ma ɗanka rijista a ce ka biya 20,000 ba a tam, ba na tsammanin akwai ta.
Gaskiya.
Amma yanzu a tam makaranti nawa ake biya musu 30,000, 50,000, 100,000, wanda a shekara wani zai kashe 300,000, kuma ɗansa rifitin zai yi.
Ɗari ruwa. Miliyan ma wanda.
Sannan a islamiyya in har ya yi ƙoƙarin ya sa ɗansa, aka ce to malamin tsangayar ana son a rinka kai masa ₦200 ko 1,000 a sati, sai ya yi gulma ya ce arabiyar ma wato sai sun biya, saboda sun mai da Arabiya banza, kuma sun mai da Alƙur'ani kamar banza, sun mai da hadisin Annabi kamar banza.
Sai an
Don haka su ana kallon su shirme. Don haka duk inda ka ji ana maganar makaranta to boko ake magana. In ka ji gwamnati tana cewa za mu gyara ilimi, to ba na Allah take magana ba. A mu gaya kanmu gaskiya, duk inda ka ji gwamnati tana cewa za mu gyara ilimi, to ba ilimin Allah take magana ba, Alƙur'ani ba, ba tsangaya ba, ba hadisan manzon Allah ba, karatun allo take magana za ta gyara ba. Me take nufin za ta gyara? Boko za ta gyara, shine kawai. To saboda haka in haka ne to sai a kula da ɓangarorin guda biyu, a haɗa su duka. Wannan sana'a ce ta duniya, wannan sana'a ce ta lahira. Su ma masu tsangayin a kula da su. Mu kullum abin da muke faɗa shine billahi lazi in dai gwamnati za ta rinka tafka kuskure tana watsi da makarantun tsangayu da ake karatun Alkur'ani a cikinsu, tana fifita boko, ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba, kuma ba za a zauna lafiya ba. Gaskiya muke faɗi. Ba wanda zai taimaki littafin Allah, Allah bai bashi nutsuwa ba, bai warware masa matsalolinsa ba. Don haka almajiran nan bayan Allah ne waɗanda su ma 'yan ƙasa ne, a musu tsari mai kyau, a taimake su. An gina firamare, a je a gina tsangaya, a musu wurin kwana, a jawo musu wutar lantarki, a tona musu bohol, a rinka sauke musu abinci in ba a son su yi barar, a taimake su. Saboda ai su abin da suke karantawa daga al'arshin Allah yake saman bakwai. Ko ba yanzu kai ka isa, mutum ya isa ya zo ya kwantar da allonsa na alif lamim ko kul a'udhu birabbil falaq a rubuce ya zauna a kansa.
Bai isa ba.
Amma duk yan bokon nan ba tattare littattafan suke su zauna a kansu ba.
Ƙwarai.
Shi karan kansa ya san bai da kima, bai da daraja, amma wallahi duk inda ka ga basmala, Bismillahir rahmanir rahim, ko a ƙasa ka ganta za ta shiga kwatami ba ka ɗauke ba za ka kafirta saboda darajarta. Kuma Bismillahir rahmanir rahim akwai fa'ida wajen 90 da wani abu a cikinta in za mu tsaya mu warware maka saboda amfaninta. To sai wanda ya ABCD shine zai fi ni daraja a gurin Allah? Ai ko kaɗan. Wanda ya alifin ba'un dole ka san shine a kan gaba. Saboda haka mutane sun bar ahammu suka ɗau muhimmi. Idza ijtama al-ahammu wal muhimmu ukhiza al-ahammu wa turika al-muhim. Ka'ida ce, in an haɗa abin da yafi muhimmanci da mai muhimmanci to ka ɗau mafi muhimmanci. Alƙur'ani shine mafi muhimmanci. Ko akwai mai ja?
Babu.
Ba mai ja.
Ba wanda ya isa.
Shi ne yafi komai muhimmanci. Don haka makarantun allon nan su ya kamata a ce sun fi komai muhimmanci, an gyara su. Da yanzu mun samu sauƙi. Amma kowa ka taɓa sai ce maka makaranta. In ana maganar makaranta to ba a maganar islamiyya, ko ba a maganar abin nan, ba a maganar tsangayu. Su kawai ba a ɗauke su ma makaranti ba ne. Da haka duk inda ka ji gwamnati, ka ji ana maganar kwamishinan ilimi ko ana maganar ma'aikatar ilimi, Ai ba ta tsangaya take ba, ko da su ake ko ba da su ake ba ko kaɗan. Saboda haka yadda ya faɗa ɗin haka ne. Amma ni a fahimta ta abin da ya ja mana wannan bala'in shine tsabar son duniya da fifita duniya. Shi ya jawo mana wannan har muka yi watsi da na addini ya zamanto ba komai ba. Saboda muna ganin kamar babu wanda ya haddace Alƙur'ani a wace ma'aikata zai je aiki. Malam Abubakar, ina gaya maka da yake ni ba tsangaye ne, na sha gaya maka a nan gurin. Yawa shekara ta 10 kusan 20 nake a tsangaya. Na san maratib da matakai. Billahi lazi kafin ka zo ka fara satu, Allah karatun da kai yafi ƙarfin professor. Billahi lazi wannan ai ga su nan kana gani a jami'a din ma, ai mun shiga jami'ar wani dan syllabus ne ake baka fa, shikenan a dan ware wani guri ai ta maka karatu, ka ci semester guda shikenan.
Ka wuce.
Eh, ai sa a suratul fatahi an haddace inna fatahana laka, nan ma da boko kake rubuta. Wannan yaushe zai zo ya ce shi kaza ne a cikin Alkur'ani? Yaushe zai zo ya ce cikin al'abun nan? Amma ka kalli Qur'ani a ce ka yi masa satu, ka zo matsayin karya takarda, yanzu da ka kake zaune a zaurenka kana rubuta Alkur'ani, duk harufan Alkur'ani nan, da wanda yake da wasali a sama, da wanda yake da wasalin fataha, da wanda yake wasalin kisra, da wanda yake da rufu'a, da wanda yake a'a wane ne wane ne, duk waɗannan abubuwan suna cikin kwakwalwarka.
Kawo su
In ka zo rubutawa sai ka zo da su, aluja da madda wane ne, duk sai ka zo da su. Ana wani yana can yana wai yayi karatun ABCD yana cewa shi professor kaza da kaza da kaza, ga professor na hakika.
Sai akwai abin dubawa.
To amma duk an yi watsi da su, duk wannan darajar. Shi yasa shi annabi da ya zo gaba ɗaya duniyar ma tara ta yi, ya ce ashrafu ummati. Idan kana neman excellency, excellency, na san duniya tana jina. Idan kana neman yiwa excellency, wallahi annabi ya ce hamalatul qur'an, su ne mahaddatan alqur'ani, su ne excellency. Ko ka yadda ko baka yadda ba, haka annabi ya faɗa, kuma haka maganar take. To amma waɗannan mutanen su aka yi watsi da su, aka zo aka kama wani abu daban. Saboda haka san duniyar mu ne ya jawo mana wannan, muka kaskantar da na Allah, muka ɗaga abin da ba na Allah ba, kuma muna son mu ci nasara, ba zai yi ba. Ni a fahimta ta son zuciyar mu ne ya jawo wannan, aka kai ga wannan hali.
Allah sa mu gane mu gyara da kanmu domin mu samu tsira ranar gobe kiyama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abubakar ya kai da Malam Tukuru, Malam Tukuru, ina muku fatan alkhairi da ko zo wannan gidan rediyo na Kuro da ke albarka, Ubangiji Allah mai da kuɗi da lafiya.
Amin. Na tambayar.
Muna godiya.
Da farko suna na Abubakar Habu Rahama Kuro Kuro baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan Hambu Kuro.
Na'am.
To tambaya ta ga malam, ina so gaskiya malam zai nasiha kan mata masu fita anguwa, in sun fita anguwa wanda in sun fita anguwa mazaje sun tafi kasuwa, to ba sa tambayar mazaje sun su shiga nan su shiga nan, ba sa tambayar mazaje na. To shi ne ke so malam ya ja hankalin mata masu irin wannan tafiya, ya ja hankalin su da su daina abin bayi da kyau. To ina roƙon Ubangiji Allah ne da malam gida lafiya da malam da Abubakar ya tashi lafiya.
Na'am. Tawadalla. Zamantakewa na aure abu ne wanda yake tafiya bisa ƙa'ida. Sannan a cikin gidan Allah ya naɗa shugaba, wanda yake jagorancin gidan shine mijin. Ita matar tana daga cikin waɗanda ake musu jagoranci ne, ba ta cikin cewa ita jagora ce. Haka 'ya'yan gidan dukkan suna ƙarƙashin jagorancin mai gidan. Musulunci ya yi maganganu akan yadda idan mace za ta fita anguwa ta nemi izini daga wajen mai gidanta. Sannan idan ta nemi izini, mai gidan musulunci ya ba shi dama ya kalli inda take son ta je, zai tsare mutuncin addininta, zai tsare mata mutunci, zai tsare mutuncin addinin mai gidanta, zai tsare mutuncin mai gidanta, ko in ta je gurin zai ci mutuncin addini da mutuncinta da mutuncin mai gidanta. Mai Minhajul Muslim ya ce in dai zai taɓa mutuncinta, zai taɓa mutuncin addini, zai taɓa mutuncin mai gidanta, to kada mai gidan ya bata izini ta je gurin.
Amma idan gurin zai sadar da zumunci, kuma zai samar da maslaha, kuma zai mutunta ta, kuma zai kare mata mutunci, zai kare mutuncin mai gidanta, zai kawo maslaha da sadar da zumunci, to wajibin mai gidan ne ya mata izini. To idan ya mata izini kuma akan hanyar ta in ta ratse wani guri ta yi zunubi, domin inda aka yi da ita nan za ta je, ba za ta ratse gidan wani ba. Idan ta ratse wani gida to ta shiga inda ba a yi mata izini ba, nan kuma wa'adin da zai biyo kanta shine musifar zunubi, wadda wasu malaman ma suna cewa ya kai Allah ya tsine mata, saboda ta ratse akan inda ba a tura ta ba, balle har ta shiga gidan ta je ta zauna, ba wanda ya bata wannan damar. Ita mace amanar ta shine ta tsare wa mai gidanta mutunci kuma ta mutunta abin da ya ɗora ta, shi kuma ya ɗauki nauyinta da kare mata mutunci. Idan za ta je gidan wani ta tambayi izini, to ba a yarda kuma ta ratse gidan wani ba inda ba ta tambayi izini ba. Wannan yana daga cikin cin amana wanda Allah ya ce la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum. Kada ku ha'inci amana ta, inji Allah, kada ku ha'inci amanar manzon Allah, kada kuma ku ha'inci amanar da take tsakaninku. Amincewar mai gida shine zaki je gidan wani, kar ki ratse kasuwa, kar ki ratse gidan wani. Idan kika ratse to Allah zai kira ki da kha'ina. Kha'ina ku Allah ya ce wallahu la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu ha'inci. Wannan amana ce mai girma, mata suna wasa da ita, kuma wallahi Allah zai tada su a matsayin masu cin amanar mazajensu. Duk matar da ta tambayi gidan wani, nan aka barta ta je ta ratse gidan wani gida uku ko huɗu, to wataƙila ma ta zama duk abin da rana ta haska sai ya la'ance ta in ce wasa. Sannan Allah zai rubuta ta cikin masu cin amana, ta ci amanar mai gidanta ne. Ɗan sauƙinta da wasu malamai suke da gani shine in har tsautsayi ya sa ta shiga, to in ta zo ta gaya wa mijin kuma ta nemi gafara. In ya ce ba zai yafe ba, ta masa kuka. Da maza Allah ya ba mata, ya ce sai ta ɗora hannunta ta nuna masa mubaya'a, ta yi kuka kuma ta yi nadama saboda ta yi wannan aikin, dan Allah zai tuhume ta da shi gobe kiyama. Wannan al'amarin ba na wasa ba ne. Allah ya ga yanzu mace kawai ta fito ta je kasuwa, kuma ba kasuwar aka tura ta ba, kila asibiti aka ce za ta je ta gano babarta ko wani abin nan ɗinta, asibiti kawai aka yi da mai gidanta. Amma daga asibiti ta yi kasuwa, daga kasuwa supermarket, daga supermarket gidan wance, haka za a wuni har yamma ana wannan kwalankwancin. Duk inda ta shiga Allah sai ya tsine mata ba da izinin mai gidanta ba. Saboda haka mata dole su sani auren nan ba holoko ba ne, ibada ce. Da gangan Ubangiji ya sa ki a ƙarƙashin namiji, ya ce kuma sai kin samu izininsa, ba wai don wani abu ba, don kawai Allah ya gwada ki ya ga imaninki, shine da'arki babba wanda za ki samu aljanna a wannan gurin. Wannan hanyar ita ce. Idan kika kuskura kika yi abin da kika ga dama ko ki ha'inci mai gida, balle ma wata wai kaga har wayar wani mutum take karɓa a kasuwa, wayar wani mai shago, shi kuma dan bai da hankali ya ɗauki waya ya ba matar da take da auren wani, wasu na ciniki akan me? Haka wata mata ta buga maka waya, akan me za ta buga ma waya? Mijinta ya magana mana, in gaskiya ne, in akwai amana, in akwai aminci, duk abin da za ta saya mijinta ya sani mana, in akwai amana. Amma ta buga waya tana zance da wani akan me? Ba ta da wannan haƙƙin, wallahi sai ta nemi izinin mijinta. Duk duniya ba wani, ko ubanta yanzu za ta je gaishe shi fa sai ya ba da izini, ko uwa ina ƙaninta kuma in ya zo shiga gida, manzo Allah ya ce kai mai gidan sai ka ga dama ya shiga, ƙaninta uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Musulunci cewa kada ta shigo maka da shi, ƙaninka ma kai tukunna mijin ba zai zo shiga gidanka ba ba izininka, sai ka ba da izini. Haka manzo Allah ya tsara komai saboda amana da take tsakani. Amma kawai shikenan mace wai wayar wani ma, wani mai shago kawai kana karɓan wayar mace, Wai kana buga mata, hajiya an kawo kaza, an kawo kaza, wa sa ka? Duka cin amana ce muke ma junanmu, don matar wani baka da ikon kai magana da ita in ba da izininsa ba. Wannan shi yasa mata suke jin haushin mu idan suka zo na ce ba zan yi magana ba sai da mijinta. Shikenan sai a tsube, a kudundune, a kumbura, a cika, sai an jima, sai an jima, ba ruwana.
Ya ce malam da
Yawa, eh, an ce malam da koro musifaffe ne, yana da musifa. To ko ma dai me zaka faɗa ka je kai ta faɗi, amma wallahi ba za ki ɗauki layi na a layin wayar mai gidanki kawai ki rinka kira na kina magana, ko ki turo mun ta wai ayi magana a ko tambaya ce, wallahi ba zan yi ba, ki sa mijinki ya tambaye ni. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ko mun ki ko mun so, gaskiya guda ɗaya ce, sai dai in za a ƙi ta kawai, amma ita ce gaskiyar. Yawa.
Muna godiya ƙwarai da gaske akarmakallahu da wannan lokaci da ka bamu wannan tsawon sa'a guda muna tattauna da kai a cikin wannan zaure naka.
Ina godiya.
Masu sauraro, da mu dakata a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Koro kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci, da fatan dukkan abin da muka ji za mu yi amfani da su, su amfani mu duniya da lahira. Za mu gyara inda yake da gyara, za mu tsawatar inda yake da tsawatarwa, za mu yi abin da ya dace a dangane da duk abubuwan da malam ya faɗa daga farkon shirin zuwa a wannan lokaci. A madadin hukumar gidan Rediyon Progress da ba da dama.